Za ka yi ta fama da ciwo, ka yi ta fama da shan magani, amma kuma sai a ce sauƙin yau da gobe. Ba a samun sauƙi domin me? Kun daina, wato sababin da yake jawo cututtukan kun ƙi bari. Kullum bayani ake akan ga abin da yake kawo kaza, ga lalurar da take kawo kaza, ga matsalar da take kawo kaza, amma ba a bari. To har ko idan ba za a bari ba, an dingi cika asibiti kenan, an dingi kuma cika wajen masu ba da magunguna kenan. Ko a yanzu ki duba ko ka duba, za ka ga in ka je asibiti mutane ne a cike, kuma tsakani da Allah nake maganar nan, in ka je za ka ga Hausawan mu su suka fi yawa. Domin ba sa ɗaukan matakin rigakafi ko barin abin da aka hana su, sai ciwo ya ci matuƙa ya kama mutum, sannan wani fa zai nemi magani. Wani shi da magani sai dai in an abu ya kai ya kai an kawo mai magani sannan, amma haka nan lafiya ƙalau ya ce bari ya rigakafi ko bari ya wanke mara ko bari ya ɗan sha maganin sanyi, babu. Amma daga ciwo ya raskasa sai kaga ana ta nan ta nan. Sannan gashi ba a ɗaukan matakin bari. Idan wani zai ce maka ya anshi magani bai san adadi ba na ɗaruruwan kuɗi. In ka je ɗakin shi ma ƙila ka ga magunguna kala kala na asibiti na gargajiya, amma kuma har yanzu cutar tana nan a jikin shi. To ai yallaɓai, kai ne ka ƙi barin abubuwan da aka ɗora ka. Duk wata cuta da za a ce maka kar ka yi kaza, kar ka ci kaza, kar ka yi kaza, to ai suna ɗaya daga cikin sababban ciwon naka. Su ne ma za su ɗauki kashi 8 a kan cututtukan da ke jikinka. Akwai cutar da abinci ita take jawo ta, akwai cutar da kuma ruwa ita ke kawo ta, sannan akwai cutar da kuma wanka ko kuma zama a wani guri duk su yake kawowa. Misali,
Basir, akwai abubuwan da ba ta so a ci kwata-kwata, sai ka daina. Ulcer, akwai ciwon da ba ta so, sai ka daina. Wa yake da suna?
Akwai ciwon da ba ta so, su ma sai ka daina. So akwai cututtuka da dama wanda cimakanmu ne yake jawo su, to sai fa an daina. Duk yanda kake son zaƙi da maiƙo ce shi ya kawo mu bariki, wallahi in baka bari ba za ka samu matsala. Sannan ga masa sanyi, sanyi wani zai gaya maka shi ba irin maganin da bai ba da ya shafi sanyi. To ya za a yi ka bar sanyi? Kullum kai kenan shan ruwan sanyi na firij, kai kenan kullum wanka da ruwan sanyi,
Kenan kullum fanka ko AC.
Kullum ya za a yi ka rabu da sanyi? Shi yasa wani idan sanyin ƙashi ya surfafe shi sai ga an rasa yadda za a yi. Ga magani yana yi kuma ya ƙi barin sababi. Wannan shine magana da ake gaya muku ta gaskiya. Har idan mutum yana son ya samu sauƙi akan cututtukan da yake damunsa, to ya tsaya ya ji magana
Ake gaya masa abin da ya shafi wato sanyi ne.
Ne na infection ko basir ne ko ulcer ne ko ciwon suga ne, menene abubuwan da ba sa so?
Menene wato menene
Ku yi wannan kawai shine shawarar. Saboda haka na ga tambayoyinku da dama game da wanda ba sa cewa su magani kamar baya yi.
Ko magani kaza kaza. A'a, tsakani da Allah, tsakani da Allah ku ne ba
Kamata ku bari. Shi yasa zaka ga ana ta magani babu ci gaba. Ai ta yi, ai ta yi, wato ciwo yana nan jiya yau.
Ka duk wanda yake son ya samu lafiya, a duk mutum
Sai samu lafiya to sai ya bi mataki na kariya. Allah ya sa mu dace.